Ai na taɓa ku wani labarin a nan a Kobi, a nan a Kobi abin ya faru. Matsala da ya faru, ba san ko na gaya muku ba. Wanda ni na yi witnessing abun. Mutum ne da ‘yar uwarsa. Ina gaya muku sharrin abu ne saboda shi karatu wa bil misal ne ya tadihul maqal. Idan kana ba da misali to abin da ake gaya muku za ku fi ganewa, kuma kasancewa ana yi. Mutum ne da ‘yar uwarsa, sai ya zama cewar daga baya sai alakan aure yake son shiga tsakaninsu. To dan uwa ya nemi ‘yar uwa a magana aure, kaga abin ne ma ya samu, sai iyaye suka yadda. Da suka yadda sai ya zama cewa yarinyan dama tun farko tana kawo ziyara gidan shi wajen matarsa. To sai zama alakarsa da matar ya yi ƙarfi sosai, sai ya ji daɗi cewa tun da an samu alaka tun a waje, yanzu idan aka zo aka daura aure ai ba za a samu matsala ba. To aka zo aka shirya a harkan aure, har in fact har wani lokaci ma sai ta zo gidan ta wuni, matan tana son ta sosai, ashe sharrin abin da suke kenan. To ana cikin irin wannan yanayi sai ranar yarinyar ta zo gidan a matsayin miji shi dai aure ta yar uwarsa ne, sannan kuma matan suna da kawance sosai. Ta zo gidan ta dan kawo musu gaisuwa, sai dan dare yayi, sai ya zama cewar sai mijin da ya zo ya same su ya ce to bari ya buga gida mana kawai tunda a nan gida take ba matsala. Sai ya buga gida ya gaya musu cewa to wance ba tana gidana don na ganin za ta kwana. Aka ce to ba damuwa. To ashe dama sun kulla da uwar gidan ne akan haka. To daga baya abin da ya tabbata kan haka, dare yayi sai mijin sai ya fita daga ɓangaren sa, sai ya koma wani gefe daban, sai ya bar su a can tare da uwar gidan da wannan yarinya su kwana tare. To da dare sai na jin hayaniya yana faruwa irin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 haka. Sai ya ji irin hayaniya kawai a cikin area. To sai hankalinsa bai kama ba, sai tashi ya zo sa kunne ko sai ya ji kawai hayaniya ce ta lalacewa. To zai samu da zai tura ƙofa ya same su dukkan su a tuɓe tsirara suna abubuwan da bai dace ba. To irin wannan sai ransa ya ɓaci matuƙa. To ala kulli halin dai aure dai a gujguje kenan, akwai abubuwan da ya faru da yawa amma dai da yake babu lokacin yin wannan bayani. Ala kulli halin dai aure ya zo ya rabu, sannan wancan kuma an fasa. Kaga gaba ɗayan samu matsala. A nan ba a nan a Kobi aka yi wannan da nan ya ga muku ranar amma dai muka na misali ba ma ya ce guri kaza wuri kaza da sauransu. To shi na tabbatar muku da cewa yana faruwa. Wallahi irin wannan matsaloli na cuɗanya shi yake kawo irin wannan damuwar. Saboda haka don Allah ya yi ƙoƙari daga cikin hanyoyin tarbiyya a raba 'ya'ya wajen bacci wajen kwana, a raba su. Kana iya samun kaga mutum da 'yar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya ka gana lalata da ita. Duk wannan dalili kenan. Sai ga so da yawa ana samun yara irin wannan. Ba wani abu ba ne yasa kuma saboda kusancin yayi yawa. Wasu sai mutane suna cewa uwa ɗaya uba ɗaya suke, ko a duk ubansu ɗaya. Kaga yaro da yarinya da mace su gudu suna kwance wuri guda, ko suna zaune su suna keɓanta kansu suna kaza da kaza, sai a ba su a ce yan uwa ne ba wani matsala. A daga a shi a ɗauke ido a kansu. To nan kusanta in ya riga ya shiga sosai matuƙa, in ba Allah ya taimako ba to sai ga an samu lalacewa. Wanda abin da yake faruwa kenan a nan yanzu. Saboda haka dole ne a kasance an raba su. Shi yasa malam ya ce wa hadha adabun muhimmun. Wannan ladubba ne wanda yake da matukan muhimmanci mutane su dinga bambanta suna raba 'ya'yansu wajen kwanciya. Yana cewa wa khulqun karim, kuma ɗabi'a ce mai girman gaske. Mutane su kasance suna matukan raba 'ya'yansu wajen bacci, ko na maza ne duka ku rarraba su, ko mata ne duka a rarraba su. Sannan kuma ka'ida ya nuna ko yau mace ta haihu misali, kar a yadda ta wato suna kwanciya da wannan jinjiri da miji suna wani abu nan nan ko wasa da su yi, wannan jinjiri ko jinjira tana nan ba tare da a kauda ita gefe ko yau aka haife ta. A tsarin musulunci haka ake yi. To amma za ka samu ya ce yarinya shekaranta 1 ko shekaranta 2, iyaye ga suna abin da suke yi, sannan yarinya tana nan tare da su ko yaro na tare da su. Wannan ma rashin tarbiyya ce babba. Musulunci ba son haka. Wasu ma za ka yaro ma yayi wayo amma yana kwana tare da iyayensa. To ire iren wannan shi wato a nan wajen tashar mai alewa, wallahi tallahi akwai wani abin da ya faru wanda abin ya daɗe na ban mamaki. A nan tashar mai alewa ina da gonan noman rani a kan makallau. Ina noman rani a wannan area. To na tashi zan je gona misalin ƙarfe 10 da safe, zan je leka. Ina wucewa sai na ga yarinya da yaro ƙarami. Yarinya da yaro ƙarami fa, wace yaro bai wuce shekara 2 ba, ita ma yarinyan kaskon haka a cikin gona suna tsaye. Wallahi tallahi sai dan yarinyar nan. Billahi lazi. To mutane suna kallo kuma ba su yi magana ba. Ni da na je wuce na gani sai na tsaya a mota na dawo sai na ce kai, ne musu tsawa. Sai suka tayi, nace ma wannan mutane ku mahaukata ne, ba ku da hankali. Sai suna dariya kuma. Kaga mutanen ƙauye. Nace ba ku da hankali, me yasa kuke? To wannan matsala wani ya buɗe baki ce malam irin wannan abu in kace a nan ne zaka yi dinga fara, to ka dinga yi kenan. Sai ya ce mini a gurin iyayensu suka gani. Sun ga iyayensu suna irin wani abubuwan, shi yasa su ma suka zo suna idan suna su yi da wani. In ba haka ba to yanzu ma maganar sa na gaskiya da za mu gane, ina yaro dan shekara 2 ya san har wani yarinya mace za su zauna tare da shi ya ce akwai wani fa'ida tsakanin su. To kaga irin waɗannan shi yasa ake ce a dinga Wallahi mugun rashin tarbiyya ce irin waɗannan rayuwar, rashin tarbiyya ce sosai. To ire-iren waɗannan abubuwan su suka gurɓata mana rayuwar mu kwata-kwata. Saboda haka dole ne iyaye a maida hankali don Allah, a maida hankali a irin wannan tarbiyya. Insha Allah sai Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. Mala ya ce yasunul ird, irin wato raba 'ya'yan yana katange mutunci. Sai ga mutuncin ku ya riga ya tsira, amma in kuka ce da ku haɗa 'ya'ya a samu matsaloli, to sai su zubar muku da mutunci ku iyaye gaba ki da. Kamar yanzu in aka samu ɗa a gida yana mazinaci, sai a ce kaga mutuncin iyayen ya zube. Ko aka samu 'ya a cikin gida ce tana zina, sai a samu mutuncin iyayenta ya zube. Ka gani? To ire-iren waɗannan abubuwa shi yasa ake gudu a kar ku zubar da mutuncin kanku, ku zubar da mutuncin addinin ku, ku zubar da mutuncin musulunci gaba ɗaya da kuma musulmai. To sai ga an samu matsala mai yawa. Malam ya ce wa yahfazul ga menene karama, kuma wannan yana kiyaye karama, shine kaman a ce ɗaukaka ko daraja ko wani abu na da Allah subhanahu wataala ya zuba maka. Duk matukan an ce an samu ya'ya lalatattu, to kai fa ko da gemun kana jan ƙasa ne tsaban sunnanci, baka da mutunci kuma. Ko da gidanku misali ke kina sa himar, ki sa niqabi ne, ki yi mene har ƙasa saboda tsaban sunnanci, to baki da daraja. Matukan 'ya'yan ga abin da aka samu suna yi. Kaga bi ma'ana duk mutuncin ki da kimar ki da wani irin darajar da Allah ya baki ko ya ba wa uban, babu shi kwata-kwata a dalilin 'ya'yan sun zubar masa gaba ki da. Sannan kuma wa yu'inu alal iffa, yana taimako wajen kamewa. Sai kaga cewa idan Allah ya taimake ku ƴaƴanku kun rarraba su, to sai kaga Allah ya ƴaƴanku dukan su gabaki ɗaya da irin society da ta lalace yanzu, sai ga ƴaƴanka ba su cikin iskanci, ba su cikin shashanci, ba su cikin ta'addanci. Duk waɗannan abubuwan an riga Allah ya taimake ka ba su nan a ciki. To kaga bi ma'ana dalilin haka Allah subhanahu wataala ya kamar maka da ƴaƴa. To kaga a cikin society sai ka zama kai ne number one. Kuma duk mutumin da ya waye gari ya ga ƴaƴansa suna cikin daraja, suna cikin mutunci irin wannan, to ba ƙaramin alkhairi ba ne gare shi. La'alla yana da dukiya ko ba shi da dukiya, ba abin da zai dame shi. Yana fita sai ka ji an ce ga wannan dan wane ne, ka wannan yaro Allah ya masa albarka, wannan yar wance ce, Allah ya mata albarka, kai wannan iyayenta sun yi tarbiya, wannan iya, ai ba abin da yafi haka daɗi. Ko kana da kuɗi ko baka da shi, ka dinga samun wani irin zuciyar ka dai dinga farin ciki kullum, kana jin daɗi kana cikin rayuwa. Akan an ganga cewa ayi ubansa ne wani ko uwarsa kenan ita ce wance, ka ce wannan mata Allah tsire mu irin wannan, kaga irin wannan abu ba kyau. To saboda haka duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari abin da za mu yi Allah subhanahu wataala ya taimaka mana harkar rayuwa. Aya ga da musulunci dama idan kina da 'ya'ya, wani har ya kai shekaran balaga ko wata ta kai shekaran balaga, a ce ma dai namiji, mata dun su rayuwarsu a cikin gida yake. To namiji ya kai shekaran balaga, kar ku manta, ba ma fa zama da shi a cikin gidan ba, in dai shiga gidan ma sai ya nemi izini. Haka musulunci ya ce, sai ya nemi izini, assalamu alaikum. In an ce wa alaikum salam, sai ce in shigo. Wannan ka'ida sai ya faɗa, saboda wani sallama za a amsa ba shirya ba. To kaga ɗa ma an ce sai ya nemi izinin shigowa, iyayensa ne amma sai sun shirya kafin nan sai shigo. To amma da yake mun ɗauki wannan abun waya ce ɗa ne, sai ka je ka samu ɗa akan gadon uwansa yana kwance, babba yana bacci, in an yi magana cewa uwarsa ce. To da ire-iren wayannan abubuwan da kuma sharrin da muka samu a cikin wayoyi sai suka ƙara mana bala'i, sai kaga ɗa ma na neman uwar shi. Wallahi da yawa yana faruwa, ɗa ma ya karɓa ko ba kamar ka gani, ɗa sai ga yana neman uwarsa, wallahi tallahi. Wannan muna da cases da yawa mun san su. To kaga in aka ce yau aka ce ɗan adam, ɗan adam ba dabba ba, a ce ya kuma yana neman uwarsa, ai kaga society ta kwabe gaba da an gama lalacewa kwata kwata. To hakan yana faruwa da yawa. Ga kuma wayan ma abin da yake nuna a cikin ranar na buɗe Facebook haka ina kallo, ina shiga cikin Facebook haka, dama akasarin Facebook in kana shiga haka za bala'i da ka ta gani. Na shiga cikin Facebook ina son duba, sai na ga kawai ɗa ne fa da uwarsa, amma suna lalacewa kawai, kuma uwarsa ce. Har mutane suke comment akan kasancewa wai wani yana commenting cewa wai ai wannan ba laifi wannan, kaje imagine. To ire-iren waɗannan abubuwa sai ka samu matsala. Shi yasa malam ya ce wannan shine mulahaza da ya kamata, abin lura ne ya kamata mu yi sosai.